Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta sayi mai tsaron raga Andre Onana a mako mai zuwa bayan sun amince da yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan, in ji jaridar Daily Mail. Haka zalika, Fabrizio Romano ya bayyana cewa Manchester United a yanzu tana dab da siyan Onana. Tattaunawa mai kyau tsakanin Manchester United da Inter Milan. Kammala yarjejeniyar tana kan matakin ƙarshe kuma za a kammala ta nan ba da jimawa ba. An riga an amince da sharuɗan sirri tsakanin Manchester United da Onana. Manchester United na son Onana ya shiga cikin tawagar ta wadda za ta yi balaguro zuwa Amurka domin tunkarar wasannin share fagen kakar wasa mai zuwa. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasa Wilfried Zaha ya ƙi amincewa da babban tayi daga ƙungiyar Al Nassr. Har yanzu dai ƙungiyar ta Saudi Arabia tana fatan za ta iya shawo kan ɗan wasan gaban na ƙasar Ivory Coast domin ya koma ƙungiyar tasu, in ji jaridar RMC Sport. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta ƙi amincewa da sabon tayin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan da ta yi mata a kan ɗan wasan ta Romelu Lukaku, inda tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta yi fatali da wannan tayin kuma ta bayyana cewa tayin bai dace da ƙudurinta ba. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ta bayyana cewa tana son ta biya euro miliyan 45 ga ɗan wasa Romelu Lukaku, kuma yanzu an bayyana ƙungiyoyin Juventus, Al Hilal su ma suna sha'awar ɗan wasan gaban na ƙasar Belgium, in ji jaridar The Athletic FC. An bayyana cewa ɗan wasa Mason Greenwood ya fito a matsayin mai yiwuwar rage ƙalubale a yunkurin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na neman siyan ɗan wasan gaba Rasmus Hojlund. An bayyana cewa an tattauna yiwuwar Greenwood ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta a matsayin aro a cikin yarjejeniyar siyan ɗan wasa Hojlund zuwa Manchester United, kamar yadda jaridar Daily Mail Sport ta bayyana. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United na dab da ƙulla yarjejeniya da ɗan wasa Harvey Barnes, kuma suna fatan cimma yarjejeniyar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City a mako mai zuwa. An bayyana cewa ɗan wasa Harvey yana son ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United, in ji jaridar The Telegraph. Wani labari ya bayyana cewa za a ci gaba da tattaunawa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AZ a kan cinikin ɗan wasa Tijjani Reijnders a mako mai zuwa, kuma kawo yanzu ana ci gaba da tattaunawa a kan siyan ɗan wasan. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ta buɗe biyan tayin euro miliyan 19, wanda ya haɗa da biyan euro miliyan 15 tare da ƙarin euro miliyan 4, jimilla euro miliyan 19 kenan. Amma an yi watsi da wannan tayin nasu. Fabrizio Romano ya bayyana cewa AC Milan za ta sake yunƙurin miƙa wani sabon tayin akan ɗan wasa Tijjani Reijnders. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasa Donny van de Beek yanzu yana bincikar zaɓuɓɓukansa domin nemo wa kansa sabon kulob a wannan bazarar kamar yadda aka zata. An bayyana cewa babu wata tuntuɓa da ke faruwa tsakanin ɗan wasa Donny van de Beek da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma kamar yadda abubuwa ke tafiya kawo yanzu. Babu wani babban tayin ɗan wasan tsakiyar na Manchester United. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Kyle Walker zai yanke shawara ta ƙarshe akan makomarsa nan ba da jimawa ba. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta ba wa Walker sabon tayin kwantiragin ci gaba da zama a ƙungiyar saboda ya kasance ɗan wasa mai muhimmanci a ɓangaren ci gaban aikinsa a ƙungiyar, saboda ɗan wasa Joao Cancelo zai ba ƙungiyar ta Manchester City. Amma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich tana matsawa domin siyan ɗan wasa Walker, musamman kocin ƙungiyar Thomas Tuchel wanda ke son ganin Walker a cikin tawagar 'yan wasansa. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain PSG na zawarcin ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, Joao Felix, wanda ya shafe kakar wasan bara a matsayin aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Amma an bayyana cewa ƙungiyar ta ƙasar Sipaniya ta sanya darajar ɗan wasan mai shekaru 23 a kan euro miliyan 100 ga duk ƙungiyar da take son ta siye shi, kamar yadda jaridar AS ta bayyana. A nan kuma, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Mauricio Pochettino, ya musanta cewa ba zai iya siyan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ba, Harry Kane. Pochettino ya yarda da cewa zai iya sake yin aiki tare da ɗan wasa Harry Kane saboda yana ganin Kane yana ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasan gaba a duniyar ƙwallon ƙafa. Pochettino ya shaidawa manema labarai a taron da ya yi.
An bayyana cewa Harry Kane dai ya rage sauran iya shekara ɗaya kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, kuma ana alakanta shi da koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich tare da Manchester United. Sai dai zuwan ɗan wasa Harry Kane Chelsea zai zama mai matuƙar wahala, saboda shugaban ƙungiyar ta Tottenham Daniel Levy ya ƙi yadda ɗan wasa Harry Kane ya shiga ɗaya daga cikin ƙungiyoyin gasar Premier League. A wani furuci da ya yi, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, Paul Ince, ya shawarci ƙungiyar ta Manchester United da su yi gaggawar siyan ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, Thomas Partey, wanda ake ganin zai bar filin wasa na Emirates. Paul ya yi imanin cewa Thomas Partey zai dace da salon wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Old Trafford ɗin. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasan gaba Victor Osimhen ya buƙaci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli da ta ninka albashinsa domin ya yarda ya rattaba hannu a kan sabon kwantiragi a ƙungiyar. A halin yanzu dai Osimhen yana samun kusan euro miliyan 4 a ƙungiyar a matsayin albashi, amma yanzu yana son a biya shi aƙalla euro miliyan 7, kamar yadda rahotanni da dama suka bayyana. Kwanan nan shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ya bayyana cewa ɗan wasan gaban na Najeriya mai shekaru 24 ya amince tsawaita kwantiraginsa na shekaru 2 a ƙungiyar. An bayyana cewa kwantiragin Osimhen na yanzu zai ƙare ne a shekarar 2025. A cewar Florian Plettenberg, Barcelona na cikin ƙungiyoyin da ke sha'awar siyan ɗan wasa Romeo Lavia. Petersburg ya bayyana cewa Lavia zai kai darajar kusan fan miliyan 50 a wannan bazarar. Makoman Lavia ba ta da tabbas a ƙungiyarsa a halin yanzu. An bayyana cewa ɗan wasan tsakiyar na Southampton na ci gaba da jan hankalin ƙungiyoyi irin su Chelsea, Arsenal da kuma Liverpool. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana, ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data, domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan mu a lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, mai cibiyar Shaban, wanda muka kware wajen ba da maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ya yi ko shekara nawa a jikinka, muna ba da maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2. Sannan kuma ba mu saya a nan ba, muna ba da magani akan matsalar ciwon koda, hepatitis A, B, C, ciwon kansa ko kuma irin farfadiya, mafarkai, duk muna ba da maganinsa. Ina iyayena mata da maza masu fama da matsalar sanyi infection, musamman ɓangaren maza, kamar irin kankancewar mazakuta, rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyi. Duk waɗannan yana haifar da matsaloli kamar rashin haihuwa, ciwon baya, yawan mantuwa, yawan kasala. Waɗannan abubuwa cutar istimna'i yake haifar da su. Kuma muna ba da magani akan matsalar iskokai, wato kamar irin farfadiya ko kuma mafarkai ko kuma matan da iska ya hana su haihuwa.
Ko kuma mace ta kasa samun miji ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa, kuma in Allah yadda ana dacewa. Cibiyarmu ta Sha'aban cibiya ce ɗaya tilo wanda ita ce Sha'aban Islamic Medicine, kuma muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Cibiyar Sha'aban babban ofishinta yana nan a nan jihar Maiduguri a Mafoni, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, opposite Kanem Hospital, a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Shoprite SKY Plaza, daidai Dangi Flyover. Duk mai bukatan ya yi magana da cibiyar Sha'aban kai tsaye zai iya tuntuɓar mu a nambobinmu kamar haka, ko kuma nambobinmu na WhatsApp. Duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode.